Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo. Kashi na 74. Ƙaramar dariya ya da ɗage gira sama ya ce, "Ni ma na ga alama. ‘Yar ƙanwata babu abin da ta sani sai cin abinci da barci." Ya ƙare maganar da lakace mata hanci. Hannunsa ta buge da sake yunƙurin tashi tana faɗan, "Allah dai ya shirya ka kai kam." Sakin nata yana dariya da tashi zaune shi ma cike da shaƙiyanci. Mene na dariyar to? A'a, babu komai ‘yar ƙarama. Ai ko cikin AA ma a ruwan madara kika sha, ni shaida ne. Ka ji da shi dai fitinanne. Ke ma za ki zama fitinanniyar. Allah ya tsare ni wallahi. Sai dai na gaba, wannan dai kam ya faru tun daga AA a duniya. Da sauri ta miƙe cikin ɗage kai tana faɗin, "Oh, kama tuna min yaron nan zai iya tashi ya ce zai sauko wallahi." Miƙewar shi ma yayi da cewa, "Yi zaman ki, ina zuwa, bari na duba shi." Bata musa masa ba, ta koma ta zauna. Sai dai har ya gama haye ɗan steps ɗin hanyar bedroom ɗin nasa tana bin sa da kallo. Sai da ya shige ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya da limshe idanu tana sakin wani ɗan murmushi mai sanyi. Babu jimawa sai gashi ya dawo ɗauke da AA ko a hannu. Sai zillewa yaron yake da ɓata fuska irin na ƙiwa, shi a dole bai san shi ba. Yana ganin Lulu ya wani zabura wajenta yana ɓare baki. Dole ta amshe sa don ya cika mata kunne. Yana ganin sa a hannunta sai ya shiru yana kallon Smart da sauke ajiyar zuciya. Zaune Smart ya kai kusa da Lulu cike da damuwa da ɗan murmushi. Ya zuba ma yaron idanu da faɗin, "Ka yi fushi da Papa ko, sweetheart? Ka yi haƙuri, Papa ya yi laifi da bai zo ya ganka ba tsawon lokaci. Please ka daina min ƙiwa, ka ji my sweet friend ɗina?" Ya ƙare magana yana ɗan lakace ma yaron hanci. Da sauri AA ya sake lafewa jikin mamansa. Ya zata ɗaukar sa zai sake yi. Murmushi ya sake saki da girgiza kansa kaɗan. Sai kuma ya dubi Lulu da ke sauraron su da kallo kawai. Yana cin abinci ne? Cikin ɗan ɗage kafaɗa da taɓe baki tana kallon yaron ta ce, "Daga kunu sai tea kawai yake sha, sai biskit haka da ɗan sweet suma. Wani lokacin ko an bashi bai sha. In dai ya biyo babansa kam ba zai sha ba. Dan bana shan zaƙi ni kam. Bari na haɗa masa tea ɗin, mai biyun wace ta tashe sa." Kai kawai ta iya gyaɗa masa har ga Allah. Wannan halayyar tashi na saka mata ganin girmansa da kimarsa. A haka idan ka dube sa sai ka ɗauke sa a wani mutum mai jin kai da girman kai. Amma sai ka zauna da shi ka ga bai da damuwa, akwai sauƙin kai. Babu jima ya dawo da kwaf ɗin tea, zama ya a gabansu yana fuskantar su. Ya ɗan ɗebi tea ɗin a spoon ya kai bakin AA. A mamakin sai suka ga yaron ya ɗan kalle sa kamar zai yi kuka, sai kuma ya amsa. Dariya suka sanya su duka, Smart ɗin ya ɗan dungure masa kai da faɗan, "Ana son kayana amma ana guduna." Ita dai Lulu dariya take musu. Tun yana amsa daga cinyarta har ya zamo ya rafo jikinsa. "Oh, ashe kiwar ba mai nisa ba ce, sweetheart." Smart ɗin ya faɗa yana ɗaukar sa zuwa jikinsa. A haka ya ci gaba da bashi tea ɗin suna fira da Lulu duk dai akan yaron ne da yanda yake samun soyayyar ƴan uwanta da nashi. Sosai Smart ke jin daɗi a ransa don kuwa maganar nan ce dai ta Malam Bahaushe da kan ce mai ɗawawa shi ma ke ɗawainiya da shi. Najeriya. A karo na farko tun bayan sakinsa da dawowarsa ƙasar yau suka yi zaman mitin na farko da abokanan cin mushen nasa, wato Alhaji Baita, Honorable na kuwa da Honorable Misau. Sai yaronsa Malami da aka dakatar daga wajen aiki daga waje kafin lokacin tasa shigowar yayi. Dan akwai abin da yake son su fara tattaunawa da ba dole ba ne sai malamin ya ji, duk da kuwa a cikin sirrikansa babu abin da bai sani ba. Wani abu ma da ya sani su Alhaji Baita ba su sani ba. Sun ƙara jajanta masa abin da ya faru cikin nuna ɓacin rai tattara laifin gaba ɗaya akan Daddy da ɗan kace na ce akan yadda aka yi suka san inda Lulu take. Shi dai shiru ya kawai yana sauraron su. Har suka gama bai ce uffan ba, sai ma ya ɗauko musu batun kayan da ya yi oda da lokacin da yake ganin za su iya shigowa Najeriya. Sun ɗan tattauna sosai akan hakan sannan suka dai sake komawa batun Daddy. Duk wani tsare-tsare a kansa sun yi sa ne a wannan ranar, har da ita Lulu da Smart suna a cikin plans nasu. Hatta da Abba wannan karam shi ma ya shigo lissafin su. UK. Tunda suka dawo bedroom ɗin domin kwanciya sai tsoro ya shigi Lulu saboda ganin take-taken Smart ɗin a kanta. Sai dai tana ta ƙoƙarin basarwa cike da ƙarfin hali. Alwala ta za ta yi shafa'i da wuturi. Ya ce ta jira shi. Ji ta kamar za ta yi kuka. Ta ɗan kai dubanta kan AA da ya haɗa da tarkacen kwalaban turarensa. Babu jimawa ya fito shi ma da alamar alwalar yayo. Kayan jikinsa ya canza zuwa jallabiya. Cikin umarni ya ja su jam'in sallah raka'a biyu har sau uku.
Daga ƙarshe suka rufe da shafa'i da wutarin. Juyowa ya gare ta, ya ɗaura hannunsa na dama saman kanta, ya karanto addu'a. Zuwa yanzu tana da ɗan iliminta na addini gwargwadon iko. Da haka ta fahimci sallar da suka yi, duk da kuwa ita ba wai an kawo ta ba ne matsayin amarya. Sai dai a wancan lokacin ma ai sun yi irin sallar aron da komai ya shiga tsakaninsu. Sai ko gashi shi da kansa yana faɗa mata cikin tsokana da murmushi yake cewa, "Kin san ke yau a amarya kike, dole a yi miki tarba irin ta amarya." Bata iya cewa da shi komai ba, sai dai tuni ta ji zuciyarta ta fara gudu a cikin ƙirjinta. Tuno da wahalar da ta sha a waccan ranar da sakamakon abin da ya biyo baya na samuwar cikin AA, sai ma ta ji ta gagara tashi a wajen. Ganin ya tashi, shi ya koma saman gado wajen ɗansa, hankalinsa a kwance, jiki a sanye. Ta jawo handbag ɗinta, ta fiddo Alƙur'ani, ita ma ta fara karatu. Ta wutsiyar ido Smart ke kallonta, yana jin wani irin farin ciki mara misaltuwa, har tsigar jikinsa na tashi. Sai dai bai ce komai ba, don a ganinsa lokacin cewar bai yi ba. Ya ci gaba da yi ma AA wasa har yaron ya sake bingirewa bacci. Ajiyar zuciya sauke a hankali da kwashe kayan ya gyara masa kwanciya. Dan tunda suka shigo mamansa ta yi masa wanka da canja masa kayan barci. Sai kamshi mai daɗi yake tashi. Kwanciyar ya shirin yi shi ma abinsa bayan ya shiga bayi ya gama uzurinsa ya fito. Ya canza kayansa zuwa na barci da feshe jikinsa da turaruka, ya haye gadon har da yin addu'ar barci. Hakan ya saka Lulu ɗan jin nutsuwa. Ganin har ya ja bargo ya rufa ma kansa, ta saki ajiyar zuciya. Mintuna kusan 14 baya ta rufe Alƙur'anin ta miƙe ita ma. A tunaninta Smart ya yi barci. Toilet ta shiga ta ƙara gyara wa jikinta kamar yadda aka koyar da ita salo-salo a wannan fannin. Duk da ita bata yi da wata manufa ba, don ba ta ma fatan a kai ga hakan, saboda tsoro take ji sosai. Ta jima tana kallon kanta a mirror kafin ta kundin balar fitowa. Ta ƙasan ido Smart da ya yi likimo yake kallonta. Gaba ɗaya tsigar jikinsa ta shiga tashi. Dan rigar baccin da ke jikinta ba wata ta kirki ba ce. Sai dai a gare ta ita ba wai ta sa da wata manufa ba ne, don dama can tana sakawar a ita kaɗai. Gadon ta nufa, zuciyarta dai na kai kawo, don haka da ta ɗan kai zaune a bakin gadon ta tsira ma Smart ɗin ido. Ganin bai ko motsa ba ta sake yarda ya bacci. Sai kuma ta duba a inda ya kwantar da AA. Daga gefensa, sai dai ya kakkare sa da filos ta yadda ko juyi ba zai faɗi ba. Shi kuma ya kasance kamar a tsakiyar gadon, ya bar mata ɗayan gefen nashi. Sai da ta ɗan harare sa, duk bata san yana kallon ta ba, sannan ta tura baki tana kaiwa kwance a hankali. Ta san idan ta ce za ta ɗauko AA ta maido tsakiyar su, Smart ɗin zai iya farkawa, ko ma yaron ya farka shi ya sanya mata daru. Duk da dai yanzu ya bar kukan dare. Da haka ta haƙura akan zuwa da safe dole a neman mafita. Tunda dai ta ga ba ɗaki ɗaya ba ne ba a gidan, ita za ta koma wani ɗakin ta bar masa ɗakinsa. Tun ma ɗazun da a ce ta san nashi ne, ba za ta yarda ta sauka a nan ɗin ba. A hankali ta ɗan ɗaga bargon kaɗan ta yafa ma jikinta, tana wani rumtse ido da cije lips, har da waigawa ta dubi Smart, sai ta ga yana a yanda yake dai. Ko boyayyar ajiyar zuciya ta sake saki da lumshe ido a dole ita ta sha da ƙyar. Dariya Smart ke dannewa da ƙyar, sai da ya tabbatar ta gama dabaran nata sannan ya murgino jikinta. A hankali ya rungume ta tsam. A firgice ta juyo jikinta har yana rawa. Sai ya sakar mata murmushi da kashe mata ido ɗaya. Muryarta har rawa take yi wajen faɗin, "Dama idon ka biyu?" "A'a, yanzu na farka." Ya bata amsa cikin gimtse dariya. Kallonsa take cikin rashin yarda da cewar yanzu ya farka wai. Za ta yi magana ya ɗora yatsansa saman lips ɗinta da faɗin, "Shh." Dole ta haɗiye maganar, idanunta na kawo ruwan ƙwalla. Jiyo ta yi da kyau suna fuskantar juna. Murya ƙasa-ƙasa yake magana yana busa mata iska a fuska. "Amarya mai tsoro. Da faƙyar take sha a hannun ango. Kar ki zama raguwa mana, Nuru Nisa." Fuska ta ɗan kwaɓe kamar za ta sakar masa kuka, sai kuma cikin rawar murya ta ce, "Aliyu, kaga dai Allah ni har yanzu wajen da aka yi min aikin nan ba wai ya gama warkewa ba ne, sannan ma ban da wani isasshen lafiyar jiki. Irin wannan sharfi haka madam, ni na ce zan yi wani abu ne?" Ya faɗa cikin katse ta da kai yatsarsa saman lips ɗinta yana zagayawa, sai kuma duk ta ji kunya ta lulluɓe ta. Irin wannan kama kai har ina? Shi ma murmushin ya ɗanyi, ya fahimci dai ya rufe bakin maganar. Abin faɗar sun maƙale. Idanunta ta maida ta rufe a hankali tana haɗiyar zuciya. Da haka ta fara ƙirƙiro ma kanta barcin dole. Jin numfashinsu ya sake kusanta da na juna ya sa ta buɗe ido da sauri. Sai dai kafin ta wani yunƙuri lissafin ya canza. Dan Smart ya rantse yau fa a angonsa yake. Ya bar ta ne kawai ta gama kama kaman nata.
Al'amarin Umma kamar wasa, ƙaramar magana ta fara zama babba, dan ita kanta tun tana ɗaukar abin matsayin ba komai ba, sai ga ta ta fara hawaye cikin tashin hankali. Don kuwa dai ƙawarta Hajiya Naƙiba ta zo, amma tana shiga ɗakin nata ita ma da gudu ta dawo tana ihu mai firgitarwa da ya fi na jama'ar gidan. Hankali tashe Umma ta biyo ta tana faɗin, "Na shiga uku ni ya ha. Aminiya, ke ma ɗan abin da suke min zaki mu? Wai me na muku ne haka kuke irin wannan firgita da ni? Dan Allah ki faɗa min Aminiya. Kar ki min yarda suke min mana ke ma." Ina Hajiya Naƙima ba sauraron Umma take ba, ihu kawai take kwarawa da iya ƙarfinta har makwabta da mutanen waje na iya ji. Daga ƙarshe ma ta yanke jiki ta faɗi a sume, don Umma ta ƙi daina binta. Cikin tashin hankali Umma ta isa gare ta tana jijjiga ta. A daidai nan mutane suka fara shigowa gidan daga waje hankali a tashi. Ai sai ga maza na dafe huluna suna juyawa a guje. Duk wanda ya shigo yana tozali da Umma rungume da Hajiya Naƙiba sai ya afa da gudu ya juya. Ba matan ba, ba mazan ba, ba yaran ba. Cikin ƙanƙanin lokaci zance ya zagaye anguwa. Masu ƙarfin hali na ci gaba da shigowa domin tabbatarwa, sai dai fa babu fashi. Duk wanda ya shigo zai juya a gujensa ne yana ihu da faɗin, "Wayyo dodo, wayyo dodo." Umma da ke zuba ma Hajiya Naƙiba ruwa tana kuka don ganin abin da ba na lafiya ba ne ba. Ta zabura jin aminiyar tata ta sake fasa gigitacciyar ƙara. Dan tana farfadowa ta ci karo da ita a kanta. Yunƙurin da za ta yi domin ceton ranta ƙafa ta gurɗe, ji kake ɓas kamar an ɓalla katako ba ƙashi ba. Sai ta sake zubewa a ƙasa cikin wata iriyar wahalalliyar ƙarar azaba ta sake sumewa. Duk da abin da ke faruwa, kaf 'yan gidan na maƙale ta windows suna kallon har 'ya'yanta da suka rarrabu. Wasu a ɗakin Amma, wasu na mama. Ita dama anti Amarya da yaranta ɗakin Amma suka afka su ma. Amma da al'amarin ya jijjiga ma zuciya na zaune a kujera tana cuɗawa da kwanciya, don in har lissafin ta yayi daidai, ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya fa a wannan karan. Tukunyar da suka gani tarwatse a tsakar ɗakin Umma ita ce asirin da ta masu Aliyu matarsa ke ganin sa da mummunar siffa irin wanda suke ganin Umma da ita a yanzu. Abba ne ya hikimar kiran yaranta na ma'auri da su Salim ya ce su zo babu lafiya, dan shi kam yana rasa ina zai kama a wannan lamari. A yau da ya sake tabbatarwa Umma na bin bokayen tsibbu, kuma tabbas akwai ƙamshin gaskiya. Akwai ƙamshin gaskiya mai kamanceceniya da juna akan al'amarin Aliyu da matarsa da wanda Umma ke a ciki yanzu. Yau matar Aliyu ta koma wajen mijinta, hakan na nufin komai ya daidaita tsakaninsu, asirin ya dawo inda aka aika shi. Dama ai sharri ɗan aike ne, idan ya isar da saƙonka sai ya dawo ya tabbatar maka ya je. Har zai kira Smart sai kuma ya fasa cikin girgiza kai, da a yanzu ya tabbatar dare ne a UK. Yaran nata mako da suka iso duk wanda ya tozali da Umma sai gudun ceton rai. Umma ta fashe da kuka da tun ɗazun take irinsa har muryarta ta dashe. Ga aminiyar ta kwance kafa sai kumbura take, kowa ya kasa zuwa a taimaka mata saboda Umma da ke a wajen. Al'amarin da ya san babu daɗi. Umma na cikin tashin hankali fiye da wanda al'umma ke ciki akan ganinta a mummunar halittar da kowa ke ganinta. Ita kuma lafiya lau take kallon kanta, don har ɗaki ta nufa ganin kanta a madubi babu wata damuwa ko tawaya tattare da halittar tata. Sai fuskar ta da ta kace-kace da hawaye har idanunta sun kumbura. Kafin ta fito ne aka samu aka ɗauke Hajiya Naƙiba da ke kwance ba ta da bambanci da gawa. Dole asibiti aka wuce da ita a gaggauce don kafar ta yi masifar kumbura. Dam abin zai tashin hankali. UK. Wahala iya wahala Lulu ta sha a wannan dare hannun Smart, don za ta iya rantsewa ita kam bata ga bambancin sa da daren farkon su ba, ko don ta saka ma ranta tsoron al'amarin ne oho, amma tabbas ko a yarda da ita ko kar a yarda, Smart namijin gaske ne da ko a cikin mazan ma zai iya amsa sunan mazaje ne. Sai dai bata sani ba ko ragwantakarta yasa take masa irin wannan kallon, ko kuma dan shi ta sani bata san sirrin sauran mazan ba. Shi kansa sai da ya koma tausayinta, don magana ta gaskiya fa bai raga mata ba. Wahalarsa ta kusan shekara ɗaya da wasu watanni sai da ya fanshi abinsa tsaf, sai dai kuma shi a karan kansa ba shi da zaɓin da ya wuce hakan. Bai sani ba ko tsananin begenta da yake a ciki ne ya sa shi jin yau ɗin babu bambanci da waccan daren da ya kasa goguwa a zuciyarsa. Amma a ko ina kam zai yi alfahari da baiwa irin ta matar tasa. Dan a waccan dare shi ma sabo yake, yau kam ya bambance tsakanin aya da tsakuwa. Ya kuma zaɓi yi mata mai gaba ɗaya ne don cire mata tsoron nan da ya lura ya mata tasiri. Gyaran su iya ta bawa bai faɗi a banza ba kenan.
Langere iya langere, raki iya raki ya sha shi. Kuka kam muryarta har ba ta fita. Tun ana ba shi haƙuri da roƙo da magiya har dai aka koma kiransa mugu. Ya gushi da cizo duk ya samu rabansa kafin duk wani ƙarfinta na neman ceton rai ya ƙare. Ta koma zallar hawaye da jiran mala'ikar mutuwa a cewarta. Shi ya fara farkawa lokacin da alam ɗin da ke tada shi sallar asuba ya kaɗa. Da ƙyar ya iya buɗe idanunsa da ke jingim da barci, don ba su wani jima da kwanciyar ba. Hannu ya kai ya kashe alam ɗin gudun kar AA ya tashi shi ma, tunda Allah ya taimake sa dai har ya gama budurinsa na daren jiya, yaron bai farka ba. Idanunsa ya zuba ma fuskar Lulu da ke barci kamar a wahale, shi sai ma ta bashi dariya. Da haka ya ɗan murmusa da kai hannu ya shafa fuskar tata, baki fal tsiwa da rashin ragiya, amma sai tsoro da rangwata uwa farar kura. Daban da ya ji a fuskar ta ne ya sa shi jan bargon kaɗan ya sa hannunsa a wuyarta. Zazzaɓi ne sosai a jikin nata kam, kamar yadda ya ji. Idanunsa ya ɗan limshe ya buɗe da sumbatar goshinta. Yana sake matse ta a jikin nasa cike da tausayawa. I'm so sorry, final choice. Aliyu ba zai sake baki wahala ba daga yau, kin ji? Ya sake kai mata sumba a sama hanci yana mai sake jinta sama can ƙololuwa a zuciyarsa. Da ƙyar iya samu ya tashi sai faman langare take masa da kukan shagwaɓa. Shi dai biya mata yake yana binta da lallashi. Dan ko a wancan karo na farko ba a masa wannan langwai ɗin ba. Ko da yake wancan ana bori yaushe ma ya samu kanta. Da haka yau kam ya ƙudiri aniyar rama mata dukkan tattalin da bata bashi damar yi mata a waccan ranar ba. Yanzu ma taimaka mata yi ta sake ɗan gaggasa jikinta, duk da ya san taimakon da ya mata jiya kawai ya wadatar. Ya san kam har da raki da ragwantaka dai ko ma ya ce shagwaɓa. Shi ne ya ja su sallah yanzu ma. Suna idarwa ya miƙe ya fita, bai jima ba ya dawo ɗauke da kofin ti da soyayyen ƙwai. Da ƙyar ya samu ta sha ti ɗin, ƙwan ko bata ko kalle sa ba balle ta ci, sai mai da shi yayi. Box ɗin magungunansa ya ɗauko ya bata na zazzaɓi ta sha da rage raɗaɗi. Sai da ya ga ta sake komawa barci ya sauke ajiyar zuciya. Ya san koyaushe AA zai iya tashi shi ma, da haka ya haƙura da fita ko ina motsa jiki ya ɗan yi a gida. Ilai ko bai jima da farkawar ba AA ya farka. Rarrafawa ya kan Lulu yana kuka, hakan ya saka ta farkawa. Hararsa ta ita ma kamar za ta saki kukan ta ce, "Ni ba za ku kashe ni ba wallahi kai da ubanka. Kai tai idan ya ji ka zo ƙarata." Kaf a kunnen Smart da ke shigowa, da haka ya saki murmushi yana ƙarasowa ciki. Tana jin motsinsa ta mai da idonta ta rufe kamar bacci take yi. Dan ma murmushin kawai da ɗaukar AA da ke neman yi masa yiwa kamar jiya. Tsab ya ma yaron wanka duk da dai da ƙyar aka sha. Dan sau kusan biyu yana neman suɓuce masa. Allah da ya kiyaye bai sha ƙasa ba. Ganin kamar yunwa yaron ke ji, ya yi zaman fara bashi ti da dama ya haɗo ya ajiye tun ɗazun kafin ya shirya shi. Yana nishi da ƙyar don bai iya ba. Pampers ma da ƙyar aka iya sawa sai da ya duba a net ya ga yadda ake yi. Duk kuma abin da suke yi Lulu na kallon su dariya kamar ta kashe ta, amma ta zaɓi yin likimo wai ya ɗanɗana ya ji shi ma idan da daɗi. Shi ko a zatonsa barci take yi, sai da ta kasa riƙe dariyarta dai ta yi sannan ya farga idanunta biyu. Cikin kalar tausayi yake kallon ta da faɗin, "Yanzu nan idon ki biyu ake ta wannan dambarwar amma babu ko taimako, baby love." "Ku ƙarata, ni ma ta kaina nake." Ta faɗa tana masa gwalo da jan bargo ta rufe har kanta. "Haka kika ce ko? Babu komai, za mu rama ne ai." Bata sake magana ba ta yi luf a bargo abinta tana dariya. Har suka kammala ya hawo gadon da yaron yana sauke numfashi ɗaɗɗaya. Sauka daga jikinsa AA zai haye kan Lulu ya riƙo sa yana faɗa, "A'a sweetheart, a bar mommy ta huta. Kaga papa ya koya mata karatu duk ta jigata." "Yaushe ka koya min karatun?" Lulu da bata fahimci inda ya dosa ba ta faɗa tana buɗe kanta da sauri. Harara idanta kamar zai faɗo idanta. Gida ya ɗaga mata da kashe ido ɗaya ya ce yanzu ma malamin a shirye yake in har za a bar sa ya ƙara ɗora sabon darasi. Yanzu ne ta farga da inda zancensa ya dosa. Bargon ta ja ta sake rufe kanta da faɗin, "Allah dai ya shirye ka Aliyu. Ni ku tashi ku fita min barci, barci nake son yi tun ɗazun. Kun dama." "Amin ya rabbi, tunda addu'a aka min, amma fa babu inda za mu je, muna nan tare da ke." "To ku koma ƙasan kafet kun ishe ni Allah." An ƙi ɗin to. Hararsa ta shi da ɗan nasa ta matsa can ƙarshen gado ta sake jan bargo dan da gaske jikinta ciwo yake mata sosai ga zazzaɓi. Murmushi ya da binta da kallo dan ya san da gaske ba ta da lafiyar. Yana mata hakan ne don ta saki jikinta dai ne kawai.
Wasa ya ci gaba da yi ma AA da ke son shi kawai a sauke sai ya yi ɓarna. Sai da ya tabbatar ta yi bacci, ya ɗan janye mata bargon daga kan fuska don ta samu iska. Goshinta ya taɓa ya ji da ɗan sauƙin zafin, sai kuma ya maida kan wuyanta. Shi ma dai alhamdulillah ya fara sauka. Sai ya samu kansa da sauke ajiyar zuciya. Ta masu.